Lale marhabun izuwa tashar North Media 24 da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labarai da ɗumi su.
Ƙungiyar 'yan China mazauna Najeriya ta yi Allah wadai da kisan Ummita da ɗan ƙasar su. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci a wannan tasha North Media 24. Sai a gyara zama domin a ji cikakkun labaran na wannan lokaci. Ƙungiyar 'yan China mazauna jihar Kano sun bayyana ɓacin rai da jimami na matashiya Ummita a makon da ya gabata na wani ɗan ƙasar China da ya shiga har gida ya caccaka wa budurwarsa 'yan Najeriya wuƙa har ta mutu. Wata sanarwa daga al'ummar China ta bayyana jimami da ɓacin rai da kuma ta'aziyya ga ahalin Ummita. Ƙungiyar 'yan kasuwa Sinawa a Najeriya CBCAN ta bayyana yin Allah wadai ga kisan da wani ɗan ƙasar China ya yi wa budurwarsa Ummita a ranar Juma'ar da ta gabata. A cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mai ba da shawara ga wakilin mutanen China Mr. Mike Zhang, ƙungiyar ta ce ta kaɗu kuma tabbas ta ji ba daɗi da samun labarin da aika-aikan da mutumin ya yi. Idan ba ku manta ba, rahotanni sun karaɗe shafukan yaɗa labarai na yadda wani ɗan China mai suna Geng Quanrong ya shiga har gida ya caccakawa Ummita wuƙa ta kuma mutu har lahira. A sanarwar Allah wadai daga ofishin wakilin na China, ƙungiyar ta ce 'yan China a Kano na goyon bayan a ɗauki duk wani mataki da doka ta tanadar a kan shi. A ɓangare guda, ƙungiyar ta miƙa ta'aziyyarta ga ahalin Ummita da kuma jama'ar Kano da ma Najeriya baki ɗaya. To jama'a, duka-duka ana muka kawo ƙarshen wannan labarai namu na wannan lokaci. Ku kasance da North Media 24 sai wani lokacin in Allah ya kai mu, a huta lafiya.